Jama'a, assalamu alaikum. Akwai abubuwa da dama da suke faruwa wanda ina kau da kai. Ma please, alƙaliyarmu, please, ma, dan darajar Allah, kina da 'ya'ya, kina da ƙanne, kina da 'yan uwa. Ma, all these cases da nake zuwa a Kano, ma, ba fa laifina ba ne. Case ɗin da aka yi shekara ɗaya ana yi, ba fa ni na fara ba. Ma, tunda muka fara zuwa kotu, ba a taɓa tambayan na side na story na ba. Ban taɓa zuwa kotu ba, ban san ya ake yi ba. Amma shekara ɗaya, ma, an kai ni don a rufe mun baki, kuma an kai ni don an rufe mun baki, an ci gaba da bullying ɗina. Ma, an ci gaba da turo karnuka suna ƙoƙarin pushing ɗina in yi wani abin da za a kama ni da laifi. Ma, ni marainiya ce, ban da uwa, ban da uba. Ma, ina da ƙanne mata guda uku. Cinsu, shansu, suturansu, komai nasu ni ne. Ma, kuɗin motar da nake ɗauka duk lokacin da nake zuwa Kano, 120,000 nake biya. A ɗauke ni a kai ni Shata, a jira ni mu gama in dawo. Duk da ma na san cewa akwai kwanaki da aka ɗaga wanda ban je ba, kuma akwai waɗanda aka ɗaga dalili na ne saboda wasu abubuwa sun faru. Ma, the same a hanyar Kano ne, ina hanya zan je kotu na accident. Ma, still the same a hanyar Kano ne, na ɗauki mota na tafi da shi, injin mota na ya buga. Sai da na sake sayan wani 950,000 banda kuɗin gyara. Ma, ina da business da nake yi wanda dole sai na fita. Ƙannena duka kowa yana da abin yi, duka suna koyan handwork. Ba yanda za a yi in dinga tura su shago, su ma su je su koyi abin da zai taimaki rayuwarsu. Ma, dan darajar Allah, dan wanda ya halicce mu, dan wanda ya busa mana numfashi, dan wanda zai karɓe mu idan kwananmu ya ƙare, dan wanda zai yi mana hisabi a ranar gobe alkiyama. Ma, na gaji, na gaji. Kashe kuɗin ya yi yawa. Yara suna makaranta a wurina, ina da shago to manage, ina da responsibilities a kaina, ina biyan haya, ga sutura, ga abinci. Kuɗaɗen nan da nake kashewa ba ƙaramin taimako na za su yi ba ma. Ma, idan har kina ganin kamar ina kan laifi ne, ban yi daidai ba, ma, gara a yanke min hukuncin aiko. Idan aka yanke min hukuncin, idan na je shi kenan, in an gama sai in dawo. Duk da ko shedan ya san cewa na fita gaskiya. Kuma still on top of it, ma, tana bullying dina up to now. Tana sawa kuma still ana bullying dina. Ma, an zo gidana an ɗauke ni ba akan ka'ida ba. Daga Kaduna aka ce police station za mu je. Daga can hatta kayan jikina ba kayan da ya kamata in yi tafiya kuma har in shiga gari kamar Kano da shi ba. An min habaici. An sake ɗaga waya, an yi min bidiyo ta baya a mota da polisawa. Ma, an yi min bidiyo a police station. Ma, an yi min bidiyo a court premises. An yi min bidiyo a court room.
Ma, har da muryarki ya fita, dukan mun ji wannan lokacin. Duka an yi posting. Ma, ni public figure ne, ina social media. Yau mutanen da suka sani ni ban san su ba. An zo an yi bidiyon gidan da nake kwana, gidan da rayuwa na yake, gidan da ƙannena suke zama. Ba ni kaɗai bane tenant a wannan gidan, flat huɗu ne ma. An yi bidiyon wannan gidan. An je an yi bidiyon shaguna na. An saka a social media ma. Ma, mutane nawa suka gani? Masu wa da wa suka gani mun sani? Ma, dalilin wannan abun sai da aka bani notice. Ma, dalilin abun I face a lot, but I still decide to keep calm. I calm myself. In na kuka ne ma, in shiga ɗaki in yi kuka na, in share hawaye na, saboda bani da uwar da zan kira. Marainiya ce ni, wa zan kai wa kuka na? Ma, I'm very sure kina ganin abubuwan da suke faruwa a social media. Why is this taking long? Ah, please, please, I'm begging you with everything in me. I'm begging you with everything, everything in me, everything I'm serving and everything you are serving. Na haɗa ki da Allah da kowa da kowa ma. I'm tired. An rufe mun baki, I cannot say anything. If I talk, it will be another team. All these things, all these lies, all this sharri is still coming up, ma. Ma, video da aka ce mata ta yi ma a kotu, ta ce ba ita ta yi ba ma. Lokacin sunan page in fact. Ma, yanzu kuma na ga page an mai da sunan shi Uwar Murudai, kuma suna ne da ta ba kanta, kowa ya sani. Kuma a page ɗin ga bidiyoyin da ta yi mun a kotu duka ta yi ne, su ne a sama. Ma, da wa nake case? Wa zai mun bidiyo a kotu? Shin akan doka ne dan kana ƙaran mutum, ko da ka fi shi gaskiya, ka yi mishi bidiyo, ka zo ka saka, ka mishi bidiyo saboda an zo an kama shi, ka saka a social media, kuma ka mishi bidiyo a police station ko a motan police ko kuma a kotu, ka saka don ka humiliating din shi? Ma, please, please, na see, I'm begging you with everything in me, everything. Ma, go through everything, ga komai a social media. Every evidence needed, I will provide it. Is a promise. She was the ita ne ta fara. She was the one that started everything, and I'm the one that is suffering. And she still made mention of it that ko ta banni da zuwa Kano ma, ta gama da ni, kuɗin motan da zan kashe. And this is exactly what is happening for over a year. Ah, please, last last dukan mutuwa za mu yi. Please,